A shekarar 1945 an yi wani zakara a jihar Colorado da ke ƙasar Amurka mai suna Mike, inda aka guntule kan baki ɗaya. Kuma a cikin al'ajabi zakaran nan ya tashi ya kama gabansa, ya rayu tsawon watanni 18 ba tare da kai ba. Masu kallon mu, barkanmu. Sunana Aisha Tukur Fagam. Shin ko kun san muna rayuwa da abubuwan al'ajabi da suke faruwa da mu da ma faɗin duniya baki ɗaya? Irin waɗannan abubuwa suna sa mu tunani tare da kokwanton cewa anya kuwa gaskiya ne irin waɗannan abubuwan da suke faruwa? Sai dai ga duk mai hankali, irin waɗannan abubuwan suna sa masa tunanin cewa lallai fa Allah mai iko ne akan komai. Daga cikin irin waɗannan abubuwan al'ajabi, a shekarar 1945 an yi wani zakara a jihar Colorado da ke ƙasar Amurka mai suna Mike. Mamallakin wannan zakara wata rana ya yanke shawarar ya yanka shi, haka kuma aka yi, inda aka guntule kan baki ɗaya. Kuma a cikin al'ajabi zakaran nan ya tashi ya kama gabansa. Haka zakaran nan ya ci gaba da rayuwa babu kai har tsawon shekara guda da watanni 6 ba tare da ya faɗi ya mutu ba ko kuma ya yi wata rashin lafiya. Na san zuciyarku za ta yi tunanin cewa ta yaya yake cin abinci? To ku sani, mamallakin wannan zakaran mai suna Lloyd Olson ya yi hikima ne, inda ya samu sirinjin allura yake kama wuyansa ya ɗura masa abinci ta ciki. Bayan tsawon wannan lokaci da ya ɗauka a raye, Mike ya gamu da ajalinsa ne sakamakon wata majina da take fitowa daga jijiyoyin wuyansa, ta kuma toshe ƙofofin da iska da abinci suke shiga. Daga cikin ɗaukakar da wannan zakaran ya samu bayan mutuwarsa, jaridu masu tarin yawa sun ta zuwa domin ɗaukar hotonsa. Haka zalika mamallakinsa yana ware wasu ranaku ya fito da shi, inda mutane suke biyan sa dalar Amurka 3 domin su shiga su kalle shi. Kafin zakaran nan ya mutu, mamallakin nan ya tara kuɗi, wanda kimar kuɗin da aka ƙiyasta a shekarar 2023 ta kai dala 61,400. Kafin mutuwar zakaran an ƙimarta darajarsa kan kuɗi dalar Amurka 10,000, wanda kimar kuɗin a wannan lokacin ta kai dala 136,000. Wata babbar nasara da zakaran ya samu bayan mutuwarsa shine yadda gwamnatin jihar Colorado ta kafa wata cibiyar koyar da al'adu mai suna Mike the Headless Chicken, wato Mike zakara mara kai. A duk shekara ana ware rana guda domin bikin zakara mara kai, inda ake gudanar da bukukuwa da shagulguwa daban-daban. An samu gungun wasu mawaƙa da suka mayar da sunan zakaran taken waƙoƙinsu, wanda shine yadda zakara Mike ya rayu tsawon watanni 18 ba tare da kai ba. To fa, shin a naku yankunan kun taɓa ganin wata dabba da aka yanke kanta kuma ta ci gaba da rayuwa? Mu haɗu da ku a comment section. Mun gode.